Kashi na 24. Hawaye share-share bisa fuskata kamar an kunna famfo. Numfashi ya sauke, bai ce mun komai ba. Duk hankali na in yayi dubu ya tashi. "Don Allah ka yi magana, baka da lafiya ne? Me ya same ka? Baka sanar da gida ba. Please ka dawo gida, haka nan babu mai kulawa da kai. Idan ma na dawo, ƙara min wani ciwon zakuyi. No need for that. Zan zauna a nan in mutu, kin ga kowa ya huta." Kuka nake sosai na ce, "A'a ya, ka bar cewa zaka mutu. Don Allah ka dawo gida, a kula da kai sosai. Insha Allah yadda kake tunanin abin ba zai faru ba." Limshe idon sai yana jin wutar ƙaunarta na sake ruruwa a cikin zuciyarsa. Dafa zuciyar ya ce cikin low voice ɗinsa da ta yi sanyi kamar ƙanƙara, "Kina so na dawo?" Ina share ƙwalla na silale ƙasa na kwanta ina kuka ƙasa ƙasa. Da ƙyar na fisgo maganar na ce, "Eh." Sassanyen ajiyar zuciya ya ja ya ce, "Ki ansa min abin da zan tambaye ki." Numfashi kurun nake ja saboda yadda nake jin kaina. Ban san me yasa zuciyata take min haka ba. In har akan shi ne, bana iya dogon fushi. Duk yadda nake so in nisanta kaina da na gan shi ko na ji muryarsa, nan da nan zuciyata za ta koma kamar ruwa. Da ƙyar nake na ce, "Mhm." Shiru ya yi tsayin lokaci, banda numfashinsa baka jin komai. Idona na limshe ina sauraron yadda yake sauke numfashi a cikin kunnena. Hawaye na silalowa, ina jin sabon feeling a kansa. "Sweetheart," ji na duk tsikar jikina tana tashi. Muryarsa tana ratsa duk wani lungu da sako na jikina. Still hawaye na ba su bar zuba ba. Na kasa ansa kiransa, sai dai ajiyar zuciya da nake saukewa. Ji na ya sake cewa, "Sweetheart, are you on the line?" Wayyo Allah na! Duk ƙunƙunewa ne waje guda ina shashsheka, jikina ya masifar canzawa. Kanannaɗe wayar na yi ina mutsike mutsike, bakina yana ruwa, na sake cewa Numfashi ya fesar wanda ya sa ni rintsa idona ina jan numfashi. Iskar ɗakin ji nake ta min kaɗan. "Do you love me?" Cikin wani irin yanayi na cire wayar daga kunnena na kashe ta duka, na yi switching ɗinta. Wurgar ta na yi kan gado na zauna na dinga gurzar kuka kamar Allah ya aiko ni. Can lungun bayan gado na shiga kamar wata mage. Na yi mamakin yadda har na iya shigewa wajen. Sosai nake kuka don uku biyu ya haye min. Ga haushin kaina da tsanar halina na rashin zuciya da bana yi a kansa. Ga soyayyarsa, ƙaunarsa, shauƙinsa sun min taron dangi. Ga gargaɗin ma yana amsa kuwa cikin kunnena kamar yanzu take yin min shi. Shin ya zan yi da raina? Ina ake son na saka rayuwata ne wai? Ya zan yi? Ya zan yi? Ya ake son in yi ne? Na fashe da wani irin kuka mai taɓa zuciya kamar wata zararriya, ni kaɗai nake ta magana ta. Wai ni na ɗora ma kaina ne eh? Me yasa har yanzu na kasa samun farin ciki ɗorarre? Wannan masifa ta ishan, na gaji, na gaji. Na gaji. Mimi ce ta shigo da Aira na ta kuka. Rage sautin nawa kukan nayi ina jin ajiyar zuciya. "Subhanallahi, Kairat, lafiya? Kukan me kike yi? Kin ga yadda fuskar ki ta koma kuwa?" Ansar ta bata bashi ba, na share ta. Ansar ta na yi Aira, na ciro nono na bata ina tsana fuskata da kallabi na. Zama ta gefen gadona tana cewa, "Komai yayi zafi maganin sa Allah. Ki bar ɗora ma kanki damuwa, kar ta zo ta haifar miki da wani abun na daban." Cikin ƙunar rai na ce, "Mimi, wallahi zuciyata ta fara gajiya da ɗaukar ƙunci. Ina jin ƙirjina yana min nauyi. Na rasa ta inda zan kama. Duk inda na je babu sauƙi. Yanzu yayanku ya kira ni bai da lafiya. Ban yi niyyar sauraron sa ba, amma wallahi Mimi, jin muryarsa duk ya ruguza min komi. Tabbas duk wani kwane-kwane da nuƙu-nuƙu nawa ina son sa, ban da wani buri da ya wuce mallakar sa, amma Mimi, akwai katanga tsakanina da shi, katangar mai tsayi ce. Ba za mu iya ganin juna ba sai an kauda ta. Kin san komai ya faru, kin san kuma sharaɗin ma gare ni cewar muddin na ci gaba da kula shi, in ta kama ni in kuka da kaina. Kar ma in tunanin za ta saurare ni, shi kuma ya hura min wuta ya ce ba zai dawo ba sai dai ciwo ya kashe shi a can. Ni ban taɓa ganin bala'in so irin namu ba, taurin kai ya hana shi ya furta yana so na, kuma ba zai iya cewa ya fasa wannan auren ba. Shin ki faɗa min ya zan yi? Duk yadda na kai ga sonsa da ƙaunar kasancewa da shi, wallahi Mimi, abin ya fi ƙarfina, ba zan iya ba." Na fashe da wani sabon kuka. Iyakar tausayi Kairat ta ba wa Mimi, don ita kanta sai da ta ji hawaye sun zubo mata. Wai me yasa Ummi ta cika son ranta? Yanzu ko tausayi ba su bata ba? Shi yana can rai hannun Allah, ita ga ta nan bakin ciki zai kassara ta cikin ɗaki. Duk wannan bai isa ya kai ta da kayar ta yadda da auren ba. Daddy bai da wata damuwa, in har ta ce a bar shi zai yi murna, don shi ma ba so yake ba. Miye aibin Kairat? Duk wanda ya ganta ai da.
Idan ba ya ga Aira ba, ba zai ce ita ce uwarta ba, don babu abin da ya canza daga gare ta. Lallashi na Mimi ke yi, tana ban baki tare da ƙarfafa min gwiwa da yin addu'a. Haka nan na ji ko ba komai na faɗi damuwata na samu relief. Biki ya taho yau, yaya Imran ya iso. Kowa ya yi mamakin ganin Arib babu shi, wanda ni na san dama ba zai biyo shi ɗin ba, tunda shi ma ya gaji taurin kai irin na uwatai. Ita Ummin ai ta san bai shi da lafiya, amma saboda kar ma a ce a fasa auren ya sa bata sanar da daɗin su ba. Sai da ya Imran ɗin ya dawo yake gaya musu cewa ai yana can satinsa 2 kwance ba da lafiya. Ya ce kuma ba zai dawo ba har sai idan na amince aurensa. Kowa ya shiga shock jin cewa bai da lafiya kuma serious sick ne. Dadinsa ya yi ta faɗa yana cewa, au dama Arib na son Kairat bai taɓa sani ba. Nan ma ta bashi labarin komai da ya faru. Komai da ya faru a wancan lokacin da kuma abin da ya faru a cikin wannan kwanakin. Kamar zai ari baki yake ta bambami. Ummu ta yi liquid. Ansar lambar da yake amfani da ita ya yi, ya kira sau uku sannan ya ɗauka. Bai bari ya ce komai ba ya hau faɗa, don ubanka kar ka bari jirgin ƙarfe 10 ya taso baka biyo shi ba jibi. Ashe kai sakaran banza ne, lotan banza da wofi, kana son ta baka taɓa gaya min ba, ka biyo sakarar uwarka. To ƙarfe 2 na rana ina tsumayin ka gidan nan, dolon banza. Har kake kwance sharaf kan mace maimakon ka tsaya kai fighting love ɗinka. Ka tsaya dolanci. Limshe idon sai yana jin abin da mahaifinsa ke cewa, ko kaɗan zagin bai damunsa. Wani daɗi ma ya je yana kwarara cikin ransa, yau zai ga abin cikin ruhinsa. Ganin ta ma kaɗai ya isa ya kwantar da gobarar da ke ci a cikin zuciyarsa. Da ƙyar ya lalubo kalmar cewa, insha Allahu Daddy, kafin nan ma zan iso. Zan biyo jirgin Abu Dhabi, zai sauka Abuja ƙarfe 1. Tsaki ya ja ya kashe wayar yana ci gaba da faɗa. Abu da Daddy ya Amina ke ta bashi haƙuri dai dama ana fara maganar na bar wajen, na ga yadda za a yi a tursasa ni. Kuma yanzu don wallahi duk da nake jarabawa babu wanda zai sa ni auren mai mata. Yau biki sauran sati ɗaya, duk mun yo ɗinkunan mu, anko kala biyar, lace guda biyu, atamfa ɗaya, sai material da shadda Kampala gizna. Inda na ji daɗi, Ummun su Dakta ta zo ta tafi da Aira, sannan wajen aiki na an bani hutun sati 2. Na saki jikina muna ta shige da fice, gyaran jiki muke zuwa ni da amaren har da Salma, don ita mama ta ce ta je a yi mata, ai kwatsam tana iya komawa gidan mijinta wanda har yau bai zo babu kuma wanda ya sake bi ta kan shi balle ya damu, duk da ita dole ta damu da tana son mijinta. Dawowar mu kenan daga gidan ƙunshi ni da su Mimi, ya Amina, Anti Shida, ita da su ƙawayenta suke hidimar su, ba ma nan gidan suke zaune ba, suna can gidan wata ƙawarta. Husna kuwa tana nan amma ɓangaren Anni. An shirya event, dinner, kamu, sai bridal shower. In ka gani zaka yi tunanin nima ina cikin amaren saboda yadda na murje na koma wata 'yar 18 years. Harabar gidan cike da motocin biki, sai dai zagaye muka yi ta can baya don akwai hanyoyi da yawa cikin gidan. Dariya muke saboda Mimi da ta yi sabon saurayi wani kamar almajiri, sai dariya muke mata. Ita kuwa sai faɗa tana cewa wai kin ga haƙoransa, wallahi kalar su kalar yellow ɗin shaddarsa yar 5,000, shi ko kunya ma bai ji ba, wai na ganki ne miyau na ya biyo. Dan uwarsa kamar ya ga tsire ko balangu. Dariya kurun nake har da riƙe ciki, ji ne kawai na banki mutum. Cikin saurin ɗago ido na sai ko a cikin nasa. Mimi ta ce, la ya yaushe ka iso, sannu da zuwa. Kai kawai ya ɗaga mata, su ma duk suka gaida shi suka shige. Ban san tsayuwar uban da nake ba, na ja dogon tsaki na raba shi zan wuce. Wata irin fusgowa ya mun ya jingina ni da bango, idonsa har ya kaɗa ya yi ja, rainin har ya kai ni zaki kalla ki yi wa tsaki. Ban yarda na sake kallon sa ba, nake ta kokawar ƙwatar kaina. Ka sakan min hannu zaka ji min ciwo fa. Yatsan sai ya sa ya ɗalli bakina. Ba zan sake ki ba, kin raina ni ko? Ba ma ki yi murnar dawowa na ko kaɗan. Sai kuma yi shiru. Na lallaɓa na harare shi na fisge hannuna, sai da na kai ƙofa na ce, me yana ka zauna can har mala'ika Azra'ilu ya zo ya same ka. Rugawa ne a guje ina nishi don kar ya kamo ni. Don yadda ya naɗe hannun riga in ya kama ni ba zan ji daɗi ba. Dariya yana jin wani daɗi a cikin ransa, at least dai ya ganta kuma zai yi ta ganin ta har a gama biki. Wata zuciyar ta ce, to in an gama fa, kai da kai ya aure? Tsaki ya ja ya wuce don yana da baki waje zai je kama musu hotel.
Yau ne za a yi bridal shower, ƙawayenmu duk sun zo, ana ta hidima da shirin fita, don duk a nan za su shirya. Ni busy ma nake saboda ya Imran ya sa ni aikin take away na baƙinsa. Ina can ɗaki na ni da Mimi tana taya ni waya. Waya muke da Ummin Dakta, tana ban labarin Aira, sai dariya nake. Ta ce ai gobe daren biki tare za su zo. Mun gama wayar na ajiye, ganin mun kusa gamawa na ce ma Mimi bari na yi wanka, sanda zan fito kin gama sai na shirya su cikin wannan babbar ledar, don wancan ba za ta ɗauke ba. Ke ma sai ki je ki yi, ƙarfe 5 za su zo ɗaukar amarensu. Mu da ba mu da mazan kin ga sai mu kai kanmu. Dariya ta yi ta ce kar ki damu, mu ma very soon za mu shiga daga ciki. Tsaki na ja ina cire kayana, ɗaura towel, na ce sai dai ke, tunda na ga wannan Hamdan ɗin da gaske yake, na faɗa ina dariya. Ita ta san wanda nake nufi, aiko ta ɓata fuska. Wallahi ina jin nauyin ki Om Aira, ko dan arzikin haihuwar baby na da kika. Dariya ne na ce sorry ƙanwana. Ni ma na ɗan ɗana ne, bari na shiga sai na fito. Wanka na shiga, kasancewar ina da daɗewar wanka, na kusa awa sannan na wanke jikina da yake da shawa na yi, kaina ya jiƙe. Na saka tawul ɗin da na shiga da shi na tsane kaina, na ɗan buɗe ƙofar na miƙo hannu na ce Mimi, akwai tawul ɗin sweetheart a nan kan net ɗinta, ban shi in ɗauro wannan ya jiƙe wallahi. Miƙo min aka yi na ansa na ɗaura, ko cinya ta bai rufe ba don da ƙyar ma ya ritsa. Mistakenly na duka zai iya kuncewa. Fitowa ne ina cewa yau dai ban jima ba. Kar ki yi min complain please. Ido huɗu muka yi da shi yana zaune kan stool ɗin mirror, idonsa ƙyar kaina, baki na na rufe ina zaro ido.